Accompagné des administrateurs, des responsables des services, des responsables des forces de défense et de sécurité, des chefs coutumiers. Bonne arrivée, monsieur le gouverneur et sa délégation. Applaudissez, et le préfet de Tahoua aussi. Merci. Bienvenue sur le site de la cité Cheikha Hind Bint Al Maktoum.
Mutanen garin Tawa, muna yi ma wannan ƙungiya da aka ce ma AASH, ƙungiya da ta gina muna waɗannan gidajen. Waɗannan gidajen ga misali da aka ba mu su 46 ne. 46 ɗin nan, ga niyyar da sun ka ɗauka, gidaje ne da ya kamata a raba ma talakawa. Kenan muna fatan kwamitin nan wanda zai ɗauka wannan nauyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi ce 29 ga wata na 4 na Musulunci, Rabi'u Thani, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 31 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine fata wanda al'ummar garin Tawa suka daɗe suna yi, kuma yau Allah ya kawo lokacin da aka shafe musu hawayensu. Godiya mai yawa da jinjina zuwa ga gwamnan jihar garin Tawa da kuma préfet na garin Tawa da kuma AD na garin Tawa da suka tahi tsaye suka shahe ma Tawayawa kukansu. Wane kuka? Shine bayanin da kuka ji an gabatar. Wa'annan gidaje kusan gida 46 ne aka yi nan cikin garin Tawa a zamanin mulkin tarayya. Kuma waɗanda suka yi waɗannan gidaje an ce wasu Larabawa ne, sun yi su ne don a taimaka ma bayin Allah talakawa su samu inda za su ruha ma kansu asiri. Amma waɗannan bayin Allah, 'yan siyasar tarayya suka taru a nan cikin garin Tawa, aka ce da na Yamai, aka kakkasa bisa ga hwaihwai, kowane ya kwashi irin nashi. Dama tun kwanan baya mun ji wannan labari, an ce an raba, wasu ba a ba su ba daga cikin yara, yara na ɓacin mayya, mayya na ɓacin yara. To muka ce babu wata matsala, lokaci zai zo wanda Allah zai kawo lokacin da za a ƙwace su a bayar da su ga waɗanda suka dace a ba. To yau Alhamis 31 ga wata na Oktobar 2024, an halarta, mai girma gwamnan jihar garin Tawa da AD da préfet duk sun zo, an ƙwace kilannin waɗannan gidaje, an ruhe su, kuma insha Allahu nan da wani lokaci za a hannunta su ga waɗanda aka ce a ba, waɗanda dan su ne aka gina waɗannan gidaje. Kira wanda nake yi da babban murya zuwa ga jagororinmu masu albarka, musamman ma na garin Tawa da waɗanda suke can babban birnin Yamai, wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu radda waɗanga mutane ho za su taɓa son ku a cikin rayuwarsu. In ma kuna tunanin akwai wata rana wadda za su so ku, ko kuma za ku yi wani abu wanda za ku burge su, wallahi wata rana babu. Saboda mutane ne waɗanda kwata-kwata kamar an zare imani daga cikin zuciyoyinsu. Ba imani, ba tausayi, ba yaƙini, ba ganin dukkan alkhairin da ake yi. Su kowane lokaci sharri suke fata ga wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Muna cikin garin Tawa, Muna tare da su, kuma muna ji abin da suke faɗa game da wannan tafiya. Kuma gobe sai a wayi gari su lallaɓa su zo ƙarƙashin wannan tahiya, kuma suna neman aiki don su ci abinci. Saboda haka wallahi a kiyaye, ai hattara, a kiyaye. Wallahi ba mutane ne waɗanda ke da yaƙini a cikin zuciyoyinsu ba. Dare da rana duk inda suka kutsa babu abin da suke ƙoƙari illa aibanta shugabanninmu, tun daga na Yamai har na nan birnin Tawa. Ce hwara ce baƙa, ce hwara ce baƙa, kuma in an wayi gari sai a gane su kuma tare da ku, sun zo sun laƙe muku, kamar dai babu wasu mutane waɗanda za a sanya wa aiki in ba su ba. Wallahi wanda duk ya ce bai son ka, babu radda zai taɓa son ka. Babu. Duk alkhairin da wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa take yi, duk abin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake, wallahi bayan Allah nan kushewa suke yi. Cewa suka ƙarya na, ai kuna ji, ba kuna jin mu ba bisa antenne? In muna wa'azi yaya suke bugowa suna cewa duk abin da an ka ce ayi sauƙi sai sun kushe, sai sun ji talaka sun yo musu wab, sun tambaye su zamanin mulkin ku, ku dala nawa kun ka rage? Zamanin mulkin ku ayi sai da sima nawa kun ka rage? Zamanin mulkin ku ayi sai da essence nawa kun ka rage? Babu radda za su taɓa son ku. Kuma wallahi da duk za a taru gaba ɗaya a giggilma mu gaba gare su, wallahi ɗaya bayan ɗaya suna iya sawa yuƙa su yanke kowa. Wannan ita ce magana ta gaskiya wanda zan faɗa maka ƙwaro-ƙwaro don ka gane. Da za a gilma mu da ƙasa dai a kawo yuƙa a ba ɗaya daga cikinsu, wallahi duk za su yanke mu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Bakin ƙarshen dai ƙiyayya tsakaninka da mutum, don babu radda mutumin nan zai zakwa shi na son ka. Babu. Kuma muna ji abubuwan da suke faɗa, amma mun bar su da Allahnsu, domin duk wanda bai yarda da Allah ba, duk wanda bai yarda Allah shine ke yi, duk wanda bai yarda Allah shine ke ɗaukowa ya bayar, duk wanda bai yarda Allah shine ke amshewa, wallahi ya gama walakanta a rayuwar duniya. Ka yarda da cewa Allah shine ga komai sai ka ba kanka lahiya, shikenan kawai. Can da Allah ya ɗauka ya baka, amma yanzu Allah ya amshe, shikenan magana ta ƙare. Kuma kar ka tsaya ka koma wani yaƙi kana gina ma ƙasar ka ramu. Jagororin da suke ƙoƙari suna aiki wanda tun madasar Nijar ba a ga jagororin da suka yi ma ƙasar Nijar irin wanga jajirtaccen aiki. Sai a wanga lokaci an kori Turawa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma har kullum bayan Allah nan kushe abubuwan da ake yi suke yi. Kullum in sun zamna a cikin al'umma, a fada-fada, a biro-biro, a wurare na cin abinci, wallahi babu abin da suke yi in ba aibanta wannan gwamnati ba. Da haka shawara mai kyau shine duk wanda an ka san ba ɗan kishin ƙasa na ba, duk wanda an ka san ba dan ƙasa yake yi ba, wallahi yana da matuƙar muhimmanci, tunda ba kai ɗai na ɗan Nijar ba, a jaye ka ganga a kawo ɗan Nijar mai kishin ƙasa shi ci gaba da aikin ƙasa. Ba dole ba sai an tafi tare da kai. Ba dole ba. Tunda ba kai ɗai ne a ɗan Nijar ba. Kuma ba kai ɗai ne ka yi karatu ba, duk abin da kake tunanin ka karanta, kai wanda kake lala fata ga ƙasar Nijar, to akwai wani mai kyakkyawar fata ga ƙasar Nijar wanda ya yi ka karanta irin wannan abu, sai a jawo shi a sashi. Amma wallahi tahiya ba za ta taɓa kyawu ba tare da mutumin da an maƙiyinka. Saboda mi? Saboda ka raba shi da abin da yake yi. Saboda mi? Saboda ka raba shi da zalunci. Saboda mi? Saboda shi gare shi ka tona mai asiri. Alhali kai taimako ne na ka yi. Domin hana azzalumi yin zalunci a musulunci, ka taimake shi. To amma su ɗoka suka yi zalunta su ne akai. Ɗoka suka yi Nijar ke ga tasu tasu kaɗai. Ɗoka suka yi Nijar ke ga tasu tasu kaɗai. Komi na ɗoka suka yi nasu na. Da haka ƙaƙa za a yi a ce akwai wasu mutane wanda za su zakkuwa su jagoranci Nijar? To saboda haka mun gode ma Allah da ya nuna muna wannan rana. Allah ya saka muku da alkhairi shugabanninmu. Allah ya saka muku da alkhairi jagororinmu na garin Tawa, tun daga gouverneur da préfet da AD da sarki. To Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya taimake ku a cikin al'amuranku. Allah ya ba ku ikon sauke nauyin da aka ɗora muku. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi, mun gani, mun gode.
Allah ya tsare muna shi, Allah ya kiyaye muna shi, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya tsare muna Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Akwai mataimakinsa Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ya tsare muna shi, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya kiyaye muna shi. Akwai mayyan ministrori irin su Modi, irin su Tumba, su Colonel Ebiro da sarwan ministrorin da bamu ambato ba, da mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, da préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Allah ka taimake su, Allah ka tsare su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu, Allah ka cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu. Allah ka tsare mu, ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka lullube ƙasar Nijar da rahamarka, arzikinka da tausayinka dukkanin su. Allah ka lullube ƙasar Nijar da su bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.